Barka da zuwa sashen Algaita Media TV. Idan kun kasance sababbin zuwa ne a cikin wannan tasha tamu, to ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka kasance ko kin kasance kina cikin wannan tasha, to ku danna mana like sannan ku sharing, ku yi mana comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu akan lokaci. Ku kasance da tashoshinmu guda biyu, Algaita Media TV da kuma Farin Ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon baya. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum, littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Mama, dan Allah karki ƙara magana, cewar Bilal. Ya faɗa cikin yanayin baya jin daɗin abin da yake faruwa. A'a, barta, barta ta gama zagin iyayena da suka mutu, Hajiya ta faɗi maganar tana kuka. A daidai lokacin kuma Aliyu ya shigo ɗakin. Ganin yadda ya same su sai ya sanya shi ya tsaya daga bakin ƙofa yana sauraron su. Hajiya, ni fa ba wani abu na ce ba, duk ke ce kika dama abin nan, amma ai gaskiya na faɗa ai. Mama ta faɗa cikin sanyaya murya. Eh, da kika gama aibata min jika ko? To Allah ya bi mata haƙƙinta, Binta. Ba dai kin ce baki yafe ba, to ni ma ban yafe ba wallahi. Haba Hajiya. Karan farko kenan da Natu ta yi magana cikin kuka, mama dai bata ƙara ko da ɗaga kanta ba, duk irin bala'in da Hajiya take yi, har ya zuwa lokacin da ta ja Bilkisu suka bar ɗakin. Aliyu ma sai ya fice daga ɗakin ba tare da ya ce komai ba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kafin mu ci gaba, muna sanar da ma'abota sauraron wannan shiri namu kamar yadda muka saba a kowane shiri. Wannan waƙa mai suna Bugun Ruhi za mu saka link ɗinta a ƙarƙashin wannan bidiyo ga mai buƙatar ya sauke odiyon waƙan ko kuma ya saurare ta complete. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka raba mu da sharrin maƙiya da mahassada. Dahuwar Mutum kashi na 49. Allah ya ƙara miki ke kuma. Ai dama sai da na ce miki kada ki kuskura ki je wajen Binta, ba ta da kirki. Dama jiran mu take yi, to bari ki ji in gaya miki gaskiya. Duk abin da nake yi wa Haƙilo nake yi wa Faɗa, ba gaskiya. Amma ke da kanki kin san ta fi mu gaskiya. Kawai bana so kowa ya juya miki baya ne. Na san idan kowa ya juya miki baya to ba za ki ji daɗi ba. Cewar Hajiya Kaka ta faɗa tana kallon Bilkisu wadda take zaune a kan kujera. Da jiƙaƙƙun idanunta take kallon Hajiya Kakan. A lokaci ɗaya kuma sai ta ji ƙaunar Hajiya Kakan na ratso mata tana shiga kowane sashi na jikinta. Lokaci guda kuma sai ta ji tausayin maman ya kama ta. Lallai zuciyar maman na cike da zafi ne, ga mari kuma ga tsinka jaka. Irin dai a bige ka a hana ka kuka ɗin nan ne. Ki yi shiru, nan da zuwa an jima za ki ganta ta zo bani haƙuri. Na san halinta, ni ko idan ta zo sai na ce mata na haƙura. Dama iyayenki maza ma haka na yi musu bori. Shi yasa kika ga har yanzu babu wanda ya ce miki komai. Cikin kuka Bilkisu ta ce, na gode Hajiya. Bakin gode ba, wallahi kada ki kuskura ki ƙara tafka irin wannan kuskuren. Na tsaya a bayanki ne kawai saboda na san ba za ki taɓa aikata abin da ake zargin ki da shi ba. Insha Allah, cikin muryar kuka. Yauwa, cewar Hajiya tana kallon ƙofa. Bilal ne ya shigo, kai da ganin fuskarsa ka san baya cikin walwala. Ya zauna a kan kujera yana kallon Hajiya Kaka. To me kuma? Kun gama ci min mutunci kai da uwarka, shine kuma za ka biyo ni nan? Haba Hajiya, don Allah ki daina faɗin haka, to ƙarya na yi? Ki dai yi haƙuri don Allah, don Allah Hajiya ki yi haƙuri, kada su Baba Hamza su ji. Bilal ya faɗa da muryar roƙo. Wato su kuke tsoro ko? Ni kuma ƙaramar katanga mai daɗin tsallaka. A'a, ba haka ba ne, don Allah Hajiya, don Allah dai ki yi haƙuri. Hajiya Kaka bata amsa ta haƙura ba, sai da ta tabbatar da cewa Bilal ya tsawaita roƙonsa sannan ta amsa mishi ta haƙura. Daga wannan gurin kuwa gurin mama Bilal ya koma. Mama tana buƙatar wani a kusa da ita domin abubuwa sun yi mata yawa.
Wunin wannan ranar Bilkisu haka ta wuni cikin ƙunci, zuciyarta a matsa take tana yi mata mugun zafi, ji take yi tamkar ta kashe kanta ta huta.
Ki tabbatar da so Allah ne ke saka wa bawansa, ki bani maganin ciwo.
Hajiya Kaka ce kawai ke rarrashinta. Aliyu kuwa tun da ya sanya ƙafarsa ya fice daga gidan bai sake dawowa ba. Ita kanta sai take jin kamar ba ta yarda da kanta ba, barantana kuma sauran mutane. An kulke kuwa tunda abin ya faru bai zo inda take ba, wayarta kuma ta riga ta ɓata, barantana ta sanya rai cewa zai kira ta. A karo na biyu da ta ƙwanƙwasa ƙofar, Samira ce ta buɗe ƙofar a fusace. Dogarewa ta yi a jikin ƙofar tana yi mata wani irin kallon raini. Bilkisu da ta rufe rabin fuskarta da hijabi, janye hijabin ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Yaya Ali na nan?" Bata amsa ta ba illa ci gaba da ta yi da kallon da take yi mata. Daga ƙarshe kuma taɓe baki ta yi haɗe da komawa cikin ɗaki bayan ta turo ƙofar da ƙarfi. Ajiyar zuciya Bilkisu ta sauke haɗe da share hawayen da ya zubo mata, lokaci ɗaya kuma ta zauna haɗe da jingina bayanta a jikin ginin saboda jirin da yake ɗibarta. Tsawon kimanin kusan minti 30 tana zaune a ƙofar. Aliyu bai fito ba, Samira ma bata fito ba. Da taimakon bangon ta sake miƙewa ya zuwa ƙofar ɗakin inda ta kuma ƙwanƙwasawa. Kamar minti ɗaya aka kuma buɗe ƙofar. Wannan karan ma Samira ce ta sake buɗe ƙofar fuskar nan a haɗe. Daga inda take tsaye tana iya hango Aliyu yana ɓalla maɓallayen rigarsa faraƙal wadda ya sanya mai dogon hannu. Hankalinsa ne ya dawo wurin ƙofar. Ganin Bilkisu a tsaye ya sanya shi ya dakatar da abin da yake yi, inda ya kanta da sauri. A hankali Samira ta ja baya, ya tsaya a bakin ƙofar yana tambayar ta, "Lafiya?" A maimakon ta ba shi amsa sai ta fashi da kuka haɗe da faɗawa jikinsa. Ba shi da wani zaɓi illa ya rungume ta, domin ya san abin da ta fi buƙata kenan a yanzu. Jiya da ita ya bacci a ransa, ba kowa ne zai fahimce ta ba kamar yadda ba kowa ne zai fahimci yadda suke ji ba. Sosai yake tausaya mata a 'yan kwanan nan. Bilkisu dai ba ta cikin sahun yara masu shiru-shiru ko kuma masu sanyin jiki. Tun asali ita yarinya ce mai kazar-kazar da tsokana da kuma rashin ji. Babu shakka abin da ya mayar da ita ya zuwa wannan yanayi ba ƙaramin al'amari ba ne. Samira da take tsaye tana kallon su cike da takaici ta ja dogon tsaki. "Ina ji?" ya kuma tambaya bayan ta rage sautin kukanta. "So nake ka yi min awon ciki." Ta ƙarasa maganar cikin shashshaƙewar murya. Samira da take tsaye sai ta kwashe da dariya har da ‘yar shewa tana faɗin, "Bariki bai ba."
Laifin na zuciyata ne don ta kai ni ban yi riba ba, so shi kamar jini ne a jiki.
Daga Aliyu har Bilkisu babu wanda ya kula ta, hannunta ya kamo ya zuwa cikin falon. Ti ya haɗa mata da kanshi, har inda ya kai ta ya zaunar da ita ya kawo mata shayin. A maimakon Bilkisu ta sha shayin sai ta ajiye shi a ƙasa. Aliyu ya dube ta tare da faɗin, "Ki ɗauka ki sha mana." "Ba zan iya ba, ka yi min abin da na ce kawai, ki ɗan jira ni na ‘yan mintuna kaɗan." Kai ta ɗaga masa alamar to. Kan dining ɗin Aliyu ya koma, yayin da Samira take zaune a kan kujera. Ta ɗora ƙafa ɗaya a kan ɗaya, lokaci zuwa lokaci kuma sai ta kwashe da dariya, haɗe da shewa. Aliyu da ya ci kanki bai ce mata ba, karin kumallonsa kawai ya ci gaba da yi har zuwa lokacin da ya gama. Ya tattara dukkanin abubuwan buƙatar shi ya kalli Bilkisu da ke zaune. Da ido ya yi mata alamar su je, dama kamar jira take yi ta nufi ƙofar. Samira kuwa ta bi bayanta da dariyar rainin wayo. Ya juyo ya fuskanci Samira da fuskar da ke nuna babu wasa a cikinta. "Karo na farko kuma karo na ƙarshe da zan sake ganin wannan." Taɓe baki Samira ta yi ta haɗe da yin wata dariyar. Aliyu bai jiyo ba amma ya tsaya. Samira ta ce masa, "Kaga lokacin da take gantalin bin mazanta, ai ban sani ba, kuma yanzu dahuwar mutum mai ƙoshe shi." Aliyu bai waigo ba kamar yadda bai tanka mata ba, ya fice abinsa. Tun daga nesa Aliyu ya yi amfani da masarrafi ya buɗe motar, ganin Bilkisun da ya yi a tsaye a kusa da motar tana jiransa. A hankali Bilkisun ta buɗe motar ta shiga gefen kujerar mai zaman banza, ta zauna ta kwantar da kanta akan kujerar haɗe da limshe idanuwanta.
Isowarsa kuma bai sanya ta ta buɗe idanun nata ba, har suka isa asibiti tana yanda take, yadda bai tanka ba ita ma bata tanka ba. Shi ne a gaba, ita kuma tana biye da shi a bayansa har suka isa ofis ɗin nashi. Wuri ya nuna mata ta zauna, sannan ya ci gaba da duba marasa lafiya da ke jiran shi. Kamar kimanin minti 30 wata ma'aikaciyar asibiti ta shigo hannunta riƙe da farar leda. Da idanu ya mata alamar ta ba Bilkisu. Har sai da ya gama sallamar marasa lafiyan da ke gurinsa sannan ya nuna ma Bilkisu wani ɗaki da yake manne da ofis ɗin nasa, wanda a nan ne yake duba marasa lafiyar da suke da buƙatar a duba su. Shi ya matsa mata ta ci abinci sannan ya sanya mata ruwa. Tun tana jin maganganunsa da kuma waɗanda yake dubawa har bacci ya ɗauke ta. Sosai ta bacci don sai kimanin ƙarfe 2 ta farka. Jin motsinta ne sanya shi shigowa cikin ɗakin. "Ina so na yi sallah ne," ta faɗa a hankali tana kallon shi. Wata ƙofa ya nuna mata, jiki babu ƙwari ta shiga ban ɗakin, ta ɗauro alwala haɗe da gabatar da sallar azahara. To jama'a, duka-duka kuma yau a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media TV tare da sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.